Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano kuma tsohon babban hadimi ga gwamnatin jihar da ta gabata ya bayyana cewa ko shakka babu a wasu lokutan makusantan gwamna su ne suke hana ruwa da gudu wajen jin koken al'umma. Salihu Tanko Yakasai, wanda aka fi sani da Ɗawisu, kuma wanda ya yi takarar gwamnan jihar ne ya bayyana hakan biyo bayan yawan zarge-zargen da ake yi wa mukarraban gwamnati da hana gwamna ganin jama'arsa domin jin abin da ke damun su. Ko da yake ya ce a wasu lokutan su ma mutane na da tasu matsalar.
Banda nawa experience ɗin, ƙwarai da gaske daga wajen abokan aiki na da su ma suka aiki da gwamnoni, ƙwarai da gaske muna kan samu irin waɗannan labarai. Ni na gani a lokacin da na aiki, kuma lokacin da muke aikin abokan aiki mukan ɗan yi hira da su, ji irin wannan cewa ko ka ga PPS alal misali ya ɗan zauna akan wata appointment, ko ka ga chief of staff alal misali ya tokare wani wajen ganin gwamna, ko ka ga protocol sun gindaye gwamna sun hana a gan shi da makamantansu. Wani zubin ma har security suna iya hana mutum ya ga gwamna ko ya ga wani shugaba. To na zan iya cewa kusan da akwai dalilai daban-daban da suke sa hakan. Wani an riga an san shi mara gaskiya ne, an san antecedents ɗinsa, an san halayensa, yakan kwaso abubuwa wanda ba na gaskiya ba, wanda kuma za ka iya cewa idan aka bar shi ya kai ga gwamna, ba lallai ba ne gwamna ya tantance da gaskiyar abun ko rashin gaskiyar abun har a je a samu gwamnati ta shiga ko gwamna ya shiga wani yanayi na rashin sani da zai iya sa shi a cikin matsala. Wani kuma matsalar daga su na kusa da gwamnan ne. Watakila za ka tarar wani yana da buƙata a masa wani abu kafin ya bari ka ga gwamna, don ya san in ka gwamna wala Allah kai buƙatar ka ta biya kenan. Saboda haka za ka tarar wasu sukan yi haka. Amma kullum abin da nake faɗa shine mafi akasari shi gwamna shi yake da final say, shi yake da magana ta ƙarshe akan yadda za a dinga ganin shi. Saboda da akwai waɗanda ya san su sun san shi, yana da wayarsu suna da wayarsa, kuma zai iya reaching out, zai iya neman su, ko kuma za su iya samun hanyoyin da za su isar da saƙo a gare shi domin ya ba su appointment su gan shi. Ga wanda kuma bai san gwamna ba, alal misali, da akwai hanyoyi da ake bi. Za ka iya rubutawa ka kai ofis a duba a gani, in an ga sahihancin abin da ka rubuto a baka appointment ka je ka ga gwamna direct. Na san a lokacin Ganduje yakan yi haka.